Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Za mu so mu ji sunan malamar.
Sunana Sidiqa Muhammad Badamasi.
Gashi kina ɗauke da alami wanda yake nuna cewa mutum shi sharifi ne. Ke sharifiya ce?
Eh.
Zan miki tambayoyi biyu akan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyida Zahra salamullahi alaiha ƴaƴanta nawa?
Sayyida Zahra tana da 'ya'ya guda shida.
Okay. Imam Ali alaihi salam nawa ga wata aka haife shi?
An haife shi 13 ga watan Rajab.
Kin tabbata?
Haka yake.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Na gode ni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za mu so mu san sunan malamin.
Sunana Muktar Bello.
Kai sharifi ne?
A'a.
To ya aka yi kuma na ga gashi ka yi shiga irin nasu duk da an ce yau ranar ku ce, haka ne?
Eh, haka ne, amma ni na ɗinka ne na sa, ni ba sharifi ba.
To za mu so mu san makasudin abin da ya sa kuka shirya wannan taro.
Eh, maulidi ne na Imam Ali da aka saba yi na ƙasa duk shekara.
Ok, dama sharifan kukan shirya ne ko kuma dai general na kowa da kowa ne?
Eh, akan shirya amma akan gayyaci kowa da kowa.
Ok. To misali me abubuwan jadawalin abubuwan da daga cikin abubuwan da za ku tattauna a nan?
Eh, za a faɗi kyawawan halaye na manzon Allah da tarihin shi da kuma jawo hankalin 'yan uwa al'ummar musulmi da su koyi da halaye kyawawa irin na manzon Allah.
Maulidi ina fahimta na manzon Allah ne kawai?
A'a, maulidin Imam Ali ne.
Ok, na Imam Ali alaihi salam. Ok, to zan so in maka wani tambaya. Imam Ali yana da shekara nawa aka ba shi auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha?
In aka ba shi auren Sayyida, yana da shekara 53.
Eh. 53. Ka tabbata? To insha Allah mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Za mu so mu ji sunan malamin.
Sunana Abdullahi Ali Isa.
Gashi kana ɗauke da alami wanda yake nuna cewa mutum sharifi ne. Kai sharifi ne?
Kwarai, ni sharifi ne.
Za mu so mu ji makasudin shirya wannan taro da kuma.
Makasudin shirya wannan taro, an saba yin sa duk shekara. Kasantuwan samuwar 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don taya murna ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da zuri'arsa.
Maulidin an shirya shi ne na Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita kaɗai?
Eh, an shirya shi ne don ita, amma kasantuwan shi mauludin aka ce janibin gidan annabi ne, to dole sai ya taɓa dukkan janibobin.
To, za mu so mu ji nawa ga wata aka haifi Imam Ali alaihi salam?
An haifa Imamu Ali 13 ga watan Rajab.
Sayyida Zahra salamullahi alaiha tana da shekara nawa aka ba Imam Ali alaihi salam auren?
Wacce a wani ruwayan an ce shekara 9. Da ruwayoyin kisan iri-iri ne.
Haka ne. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za mu so mu ji sunan malama.
Sunana Husaina Sumayya Batorankiya.
Okay. Gashi kina ɗauke da alami wanda yake nuna cewa mutum shi sharifi ne. Ke sharifiya ce? Okay. Za mu so mu ji dalilin shirya wannan munasaba da aka yi.
Mun shirya wannan munasabar ne saboda program ne na shugaba fiyayyen halitta Annabi Muhammad tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da kuma iyalan gidansa Ahlul Baiti.
Zan miki tambayoyi biyu wanda suka shafi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance ita ce mahaifiyar Imam Hassan alaihi salam. Wace ce mahaifiyar Imam Hassan al-Mujtaba?
Imam Hassan al-Mustapha Sayyida Zahra.
Ki kalla kyamara. Ina jin ki.
Sayyida Fatimatu Zahra.
Kin tabbatar? Imam Ali alaihi salam yana da shekara nawa ya auri Sayyida Zahra salamullahi alaiha?
Imam Ali yana da shekara 20 kaman da biyar ne.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Za mu so mu ji sunan malamin.
To insha Allah sunana Sidi Mika'il Yusuf.
Kai sharifi ne?
Insha Allah.
Okay. Za mu so mu ji makasudin shirya wannan taro da kuka.
To alhamdulillah, wannan taron da yake ba shi ba ne na farko, kusan akalla za mu iya cewa ya kai karo na 10. Tun muna yi a Gamji kafin mai afkuwa ta afku na waƙi'a.
So daga bayan waƙi'a wannan taron shine karo na biyu da aka yi, kuma wannan mun shirya shi ne domin nuna farin cikinmu na samuwar kakanmu Annabi Rahama da umman mu Sayyida Zahra da kuma mijinta Imamu Aliyu karamallahu wajhahu. Wannan shine dai a taƙaice maksudin taron.
Na fahimce ka, maulidi uku ne kenan aka haɗa?
Eh, maulidi uku ne.
Da na manzon Allah da na Imam Ali
Da na Imam Ali da na Sayyida Zahra. Na'am, eh, haka ne.
Imam Ali alaihi salam yana da shekara nawa aka bashi auren Sayyida Zahra?
So gaskiya za a iya mun uzuri, ba zan iya kawo muku ba sakamakon kamar yadda na gaya muku muna cikin uzurrukan aiki, kuma zan iya cewa ba a taƙaice ma kamar dai gaskiya ba zan iya kawo shi ba. Na.
Ita Sayyida Zahra tana da shekara nawa aka aurar da ita?
A yi mana haƙuri, afuwan ne, ba wai kuma rashin ko babu ko makamancin wani abu ba, ba ni da natsuwa tunda ina fitowa muka riske ku. So gaskiya dai akwai a yi mana haƙuri, za a ji yanayin maganar ma kaman ko a gurguje da sauransu.
To insha Allah mun
So da Allah ya mana haƙuri. Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Za mu so mu ji sunan malamin.
Sunana Mardiya Hussein.
Ke Sharifiya ce?
Eh.
To za mu so mu ji dalilin shirya wannan munasaban da kuka yi.
A gaskiya wannan program ɗin da muka shirya shi sakamakon muna koyi da iyayenmu, shi sa muka shirya shi.
Maulidi ne ko kuma dai akan menene?
Program ne. Maulidin Imam, Maulidin Manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Sai Sayyida Zahra, sai Imam Ali.
Okay. Zan miki tambayoyi biyu akan jinin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Zan so in ji Sayyida Zahra salamullahi alaiha nawa ga wata aka haife ta?
An haife ta 20 ga watan Jumada Sani.
Okay. Imam Hussein alaihi salam, Sayyida Zahra ce mahaifiyar shi. Wace ce mahaifiyar Imam Hassan al-Mujtaba?
Ita ce Sayyida Zahra.
Kin tabbata? To na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ni ma na gode, Allah saka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Za mu so mu ji sunan malamin.
Sunana Muhammad Sidi Shamsuddin.
Okay, kai sharifi ne?
Insha Allah.
Okay, gashi na ganka ka sha farin kaya, ka yi kyau. Ko za mu so mu ji makasudin shirya wannan taro da kuka yi?
To alhamdulillah, shi dai makasudin shirya wannan taro insha Allah an shirya wannan munasabar ne saboda raya a munasabobin Ahlul Baiti akan ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da Amirul Mu'minin da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wannan maulidin nasu ne ake. An haɗa shi ne rukuni uku. Insha Allah.
Na manzan Allah, Sayyida Zahra,
Na manzan Allah, Sayyida Fatima salamullahi alaiha da kuma Amirul Mu'minin.
Za mu so mu ji Sayyida Zahra salamullahi alaiha tana da shekara nawa aka aurar da ita?
Na'am, ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha a dududu rayuwarta a duniya shekara 18. Insha Allah wannan shi ne insha Allah.
Za mu so mu ji nawa ga wata aka haifi Imam Ali alaihi salam.
Amirul Mu'minin 13 ga wata aka haife shi. Wannan watan na Rajab insha Allah.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To babu.